Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 79. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. A can Kano kam dangin Nuratu sun gama shirin su tsaf na tahowa Abuja suma. Dan suna nan akan bakansu na aure sati mai zuwa, babu fashi babu canji. Kamar yanda mami ta ɗora su a haka. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da ikon Allah.
Sosai ciwon kai ya ma Manal rigijib a wannan yinin na isowarsa Abuja. Shi ma kuma AA ɗin zuwa yamma dole aka saka masa drip ma. Don sam baya jin wani ƙarfin jikin nasa. Har cikin dare ba a gama saka masa ruwan ba don kusan leda uku ne. Dole Fauzan ya kwara tare da shi bisa umarnin Abba. Ummu ta so yin magana amma sai ta yi shiru. Don ita so ta ta kawo Manal a daren sashin AA ɗin. Amma ta fahimci take-taken Abba so yake ya kawo wani sharaɗin na hora AA ɗin. Dan dama shi ne ya bata umarnin wucewa da Manal sashin ta sanda suka iso. Bayan sun baro sashin AA ɗin, bin bayan Abba ta nasa sashin tana masa magana. Amma sai nuna mata shi barci yake ji, ta barsa don Allah. Haushi ne sosai ya kama ta, don haka fu ta bar sashin. Da kallo ya bi ta ganin ta wuce. Sai kuma ya shiga girgiza kansa a fili ya furta cewa, "Fatima, son ‘ya'yanki ya miki yawa. In dai fushi ne kya ma sauko, don sai na hora Ajwad a gidan nan." Daga haka ya shiga toilet yana murmushi. Zuciyar babban yaya cike da wasu wasu ya nufi sashin Umma ganin har 10 saura na dare yau ma Manal bata koma sashin ta ba. Ga AA ɗin kuma jikin nasa ya dawo, don yanzu haka wani ƙarin ruwan aka cire masa. Ganin bata falon ya nufi bedroom ɗinta. Sai da ya sallama ta ba su amsa tare da bashi izinin shiga sannan ya shiga. Yanayin da take a zaune da fuskarta da ke cike da damuwa ya sa gabansa faɗuwa. Duk da ya san akwai damuwar yanayin da autan ke ciki. "Ummu, ba kya jin daɗi ne?" Ya faɗa cike da damuwa matuƙa yana kaiwa kusa da ita zaune, idanuwanta ta zuba masa kawai. Don duk yadda ta so yin murmushi ko sassauta damuwar ta hakan ya gagara sam. Sai ma ƙwalla kaɗan da suka tarar mata a idanuwa. Ai sai babban yaya ya sake rikicewa matuƙa. Hannunsa ta riƙo tana girgiza masa kai. "Ka kwantar da hankalinka, ba fa wani abu ba ne." "Haba Ummu, ya zan yarda da hakan? Kalli fa yanda damuwa ta bayyana a fuskarki sosai. Dan Allah in ma dan ciwon auta ne ki daina tada hankalinki, komai zai wuce kamar ba a yi ba insha Allah. Dan yanzu haka ma bacci yake yi, na cire masa drip ɗin da ya ƙare. Jikinsa sam babu zafi. Da ganin yadda yake barci ma ka san alhamdulillahi babu wani damuwa, ba kamar jiya da yinin yau ba. Yanzu haka na zo ne akan batun Manal. Na zata za ta kwana a can ne yau ai tunda dai jikin da sauƙi ita ma." Sosai ɓacin ran Ummu ya ƙara bayyana akan fuskarta, ta kalle shi ta ce masa, "Akan haka ne ai abbanku ya ɓata min rai Fadil. Ya ce wai ba za ta koma can ba yanzu sai bayan sallah ya koya ma Ajwad hankali. Wanne hankali kuma ake buƙatar koya ma yaron nan bayan wanda ya koya? Kama ajiye batun wahalar ciwon da ya sha a shekarun baya. A kwanakin nan kawai kaga halin da ya shiga fa da wanda yake ciki a yanzu. Kowa fa a rayuwa da irin yanayinsa da kuma ƙaddararsa. Amma abbanku ya kasa fahimtar haka, ya kasa fahimtar Ajwad na da zurfin ciki ne. Yadda Manal ke da muhimmanci a gare sa bana tunanin dole sai ya buɗe baki ya ce wani abu zai yarda da shi. Shin so yake na rasa ɗana ne saboda wannan tsaurin nasa?" Ta ƙare maganar muryar tana rawa kamar za ta saki kuka. Cikin sake rikicewa sosai babban yaya ya shiga girgiza mata kai, idanuwansa na kaɗawa sosai, shi ma ya ce, "Dan Allah Ummu ki kwantar da hankalinki. Ni bara na je na same su yanzu, ko kuma ki kira baba ko kuma Abba ki haɗa shi da su." A tare babban yaya da Ummu suka juya da sauri suna kallon sa. Ƙarasa shigowa cikin ɗakin Abba yayi. Kin nuna ɓacin rai sosai ci gaba da faɗin, "Saboda biyan buƙatar taka uwar ne a kira nawa iyayen a haɗa da su ko? Fadil sannu, na ce sannu sannu ka ji ko?" "A'a Abba, ka yi haƙuri, ni ba haka nake nufi ba, amma Umma fa." "Malam, tashi ka wuce, sai da safe." Abba ya sake katse shi cikin sake nuna ɓacin rai. Kallon Ummu babban yayin idanuwansa na sake kaɗawa. Kanta ta jinjina masa alamar ya je ɗin. Da haka ya miƙe kawai ya nufi ƙofa.
Da kallo Abba ya bisa, sai kuma ya girgiza kai a zuciyarsa yana ayyana cewa su dai akan uwarsu kowa ma ya mutu har liman babu ruwansu. A fili kam duban su ya maida kan Ummu da ta ɗauke kanta gefe tamkar ma bata san da shi ba a ɗakin. Sai kuma ta yunƙura za ta fita, ya san me za ta yi, don haka cike da bada umarni ya ce mata, "Koma ki zauna." Komawar ce ta zauna kafin ta ɗago idanuwanta da suka sake kaɗawa a karo na farko ta kalle sa. Aiko ya sake yin kicin kicin da fuska har da ɗan walla mata hararar da ta saka ta ta janye idanuwanta a kansa. Sannan ya furta cewa, "Oh, ke yanzu saboda na yanke hukuncin da ya dace akan ɗanki shine kika ɗauki fushi da ni? Kin kira babban ɗanki kina sanan masa ku yi min taron dangi ko? Saboda ban isa na ce ga yanda za a yi ba." Ido Umma ta ɗan rumsa ɗan, sai kuma ta buɗe a hankali a kansa. Baki ta buɗe kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa saboda ƙwallar da suka cika mata ido. Ɗauke nasa idan ya sanya sai ta karya masa zuciya. Shi kuma a wannan karan ya ɗauki aniyar tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Dole ne ya hukunta Ajwad ko don ya sake sanin muhimmancin Manal. Ba zai yiwu ya samu aurenta a ɓagas ba kuma su bashi ita a ɓagas. Ƙoƙarin barin ɗakin ya yi. Sai Ummu kawai ta saki hawayen da take riƙewa cikin muryar kuka ta ce masa, "So kake sai kun kashe min shi hankalinku zai kwanta ko ga danga? Yanzu horon da ƙanin kai masa kawai bai wadatar ba a yafe masa ba?" Barmishi Abba da ya tsaya cak tun fara magana ta ya saki a hankali. Sai kuma ya maida fuskarsa ya haɗe kafin ya jo yana kallonta daga inda yake tsayen. "Rafiq bai hora ɗanki ba. Takarar nema suka yi muku adalci ya sadauka saboda kyakkyawar zuciyarsa. Da kuma na san zai yi hakan da sai na hana sa." Ya ƙare maganar yana juyawa ya fice abinsa. Wani ƙululin abu ne ya sake tokare wuyan Ummu. Har zuciyarta na tunzura ta akan ta kai Manar sashin Ajwad ko ma me za a yi a yi ɗin mana. Alamun shigowarsa ya sa ta dakatawa daga kai kawon da take yi. Zama ta tamkar ba ita ba, ta nutsu a bakin gadonsa tare da ɗaukar littafin addu'o'insa da ke a gefen gado ta fara karantawa. Da farko Abba da ya shigo ransa a ɓace san bai ganta ba. Sai ta ɗago ta kalle sa cikin tausasa harshe matuƙa ta farta cewa, "Sannu da shigowa." Sannan ne ya kalle ta ciki-ciki ya amsa mata. Da haka ta taso da sassarfa tana faɗin, "A'a, lafiya ko ya na ga kamar ranka a ɓace?" Tsaki ya ja mai ƙarfi sai kuma ya wullar da wayarsa a saman gadonsa, shi ma ya kai zaune hannunsa akan goshinsa ya murza ya ce, "Fatima ce ke neman ɓata min rai, Kamila." Boyayyen murmushi Mami ta sake, a zahiri kam cike take da damuwa, ta ce, "A haba, ko dai baka fahimta ba ne? Amma na san ba za ta ɓata maka rai da son ranta ba yallaɓai." "Ba za ki gane ba Kamila. Ita dai san ba ta gajiya da rikici akan 'ya'yanta. Dokar da na kafa jiya akan komawar Manar sashen Ajuwar shine take ta faman fushi. Yanzu na je mata sai da safe sai na samu ta tasa babban ɗanta a gaba tana faɗa masa. Shi ko yana ba da shawarar a haɗa ni da iyayena." Sosai Mami ta kai zaune yanzu kam. Hannunsa ta kamo cikin nata cike da kulawa ta ce masa, "Ka yi haƙuri. Zan same ta za mu yi magana yadda za ta fahimta. Dan tabbas Ajuwad ya cancanci a fara hora shi kafin a bashi yarinyar nan. Ko dan halaccin iyayenta ba su duba abin da ya faru a baya ba suka sake bashi ita ba tare da koda ta da magana ba. Taurin kan yaron nan ne yayi yawa. Ya kamata ya fahimci ba komai ake wa taurin kai a rayuwa ba." Abba ne ya ɗago ya kalle ta ya ce mata, "Abin da nake so kenan ta fahimta ai ni ma Kamila, amma kuma ta ƙi ta nutsu ta saurare ni. Ni kuma so nake mu raba shi da halin nan ko don bambancin da ke tsakanin jiyansa da yau ɗinsa." Marmishi ta kana ta ce masa, "Kar ka damu, za ta fahimta insha Allahu. Ka ba ta lokaci ta huce, yanzu sai mu haɗu mu yi magana. Idan ma ta kama Manal ɗin ta dawo sashe nasu da zama to, idan ba haka ba ba zai damu ba." Ɗan jim Abba ya sai kuma ya jinjina kansa cike da gamsuwa ya ce mata, "Kuma fa kin zo da shawara Kamila. Dan in har Manal na a sashin Fatima ba a rabu da Bukar ba ne an haifi Habu za a yi. Dan ɗan nata dai can zai koma ya tare abinsa. Kin ga kuwa ai ba zai damu ba."
Tabbas hakan ne za ta kasance, cewar Mami wani farin ciki na ratsa mata zuciyarta na nasara. Abba kuwa da bai san dawar garin ba ya sake furta cewa, to ai kuwa zan yi maganin abin, bari dai ya samu lafiya. To Allah ibada iko, ina goyon bayanka kuma 100% a wannan ɓangaren. Da in aka biye ta mamansa haka za a miƙa ta, kaga ya samu damar ci gaba da mana yanda yake so. Tunda ta riga ta shagwaɓa shi daga shi har sauran 'yan uwan nasa. Sun nuna masa komai ya nema sai ya samu komai girmansa. Sosai kalaman Mami ke shigar Abba, yana kuma jin gamsuwa da su da tasirinsu ƙwarai da gaske. Yana jin su a zuciyarsa fiye da yadda take fatan ya fahimta ɗin. Ni ko na ce mami mami matan nan ko? A safiyar washe gari har kusan 12 Abba bai ga idon Umma a gidan ba. Don haka ya fahimci fushin nata na gaske ne. Shi dariya ma ta bashi. Don haka shi ma ya share ta har yamma bai ganta ɗin ba. Ya daure dai har aka yi sallar magariba da isha sannan ya nufi sashinta. Ko ina tsab yake da ƙamshi. Sai masu aikinta da ya samu a falon ƙasa suna fira. Nan suka gaishe shi da girmamawa, ya amsa musu da kulawa ya wuce. Ummu na zaune a doguwar kujera, Manal kwance ta ɗora kanta a cinyarta. Su duka idanuwansu a TV. Sallamar Abban ta saka Manal ta tashi zaune kanta a ƙasa ta yi masa sannu da zuwa ta gaishe shi. Shi ma fuskarsa ɗauke da murmushi ya amsa mata tare da tambayar ta ciwon kan nata. A tausashe ta ce masa ya daina Abba, alhamdulillah. Oh to masha Allahu, ai haka ake so diyar abban ta yar albarka. Murmushi kawai Manal ta mai faɗi sai kuma ta miƙe tsam. Dining area ta nufa ta ɗauko ruwa a firij ta zo ta ajiye a gabansa. Cike da dabara ta shige bedroom ɗin Ummu. Shi kuwa Abba cike da mamaki sosai yake kallon Ummu, ganin tun da ya shigo falon bata ɗago ta kalle sa ba. Sai ma wani sake cicin magani da take yi. Sai ya yi kamar ya juya ya fita ya bar mata sashin. Har ya yi kamar zai juya ɗin sai kuma ya dakata. Ruwan da Manal ta ajiye masa ya ɗauka ya sha kafin ya dube ta da kyau, a ɗan kausashe ya ce mata, har yanzu fushin ne kenan? Dan na hana ki ba ma ɗanki matarsa shine ni ma kika ɓoye min ganin ki ne guda Fatima. Ni kenan ban isa na sharanta doka a fahimce ni ba ashe dai. Me yasa kike da son kanki da yawa akan ƴaƴanki ne wai? Karo na farko ta ɗago ta kalle sa idanuwanta cike da hawaye, muryarta na ɗan rawa ta ce masa, me abin son kai a nan abbansu? Yaron nan ko dan halin da ya shiga ai ya cancanci a yafe masa a kuma fahimce sa. Eh, na ji shi mai kuskure ne, amma ai ko da bai fito ya ce yana son Manal ba, halin da ya shiga kawai amsa ce. Amma sai a ce ba za a bashi matarsa ba har sai bayan sallah? Haba ga danga, ka fahimce ni mana, bai fa da lafiya. Yana buƙatar mai kulawa da shi. Hawaye ne suka shiga ziraro mata ba tare da ta kai ƙarshen zancen ba. Shi Abba sai abin ya fara bashi dariya. Yanzu dan kawai ya ce Manal ba za ta tare ba sai bayan sallah shine abin kuskure har ta zauna tana kuka. Oh ya Rab, Fatimansa sarkin daru kenan. Kansa kawai ya girgiza ba tare da ya ce komai ba, ya juya zai fita ya bar mata ɗakin. Dan dole ya tunzura sosai ta yadda ita da ɗan nata za su san ba wasa yake a kan lamarin ba. Da sauri ta ce masa gadanga. Tsayawa ba tare da ya waiwayo ya kalle ta ba. Sai kawai ta saka masa kuka. Sauri ya fice abinsa. Dan in tana irin wannan darin nata ya fi buƙatar yin nesa da ita. Idan ba haka ba sai ta karya masa zuciya ta saka shi yin abin da bai niyyar yi ba. Kai tsaye daga sashin Ummu ɗin sashin AA ya nufa don sake duba jikinsa. Saboda yau ma a kwance yini ko sallah bai fito ba sakamakon rashin ƙwarin jiki da yake fama da shi har yanzu. A ɓangaren ya samu babban yaya da Fauzan a tare da shi, sai dai shi bacci ma yake yi AA ɗin. Su kuma suna firarsu cike da girmamawa suka gaishe shi. Nan ya amsa musu da kulawa yana taɓa goshin AA da ke barci. Jikin shi babu zafi kamar jiya. Dan daga ganin ma yanda yake baccin zaka san alhamdulillahi. A hankali ya sauke ajiyar zuciya sai kuma ya ɗago idanuwansa a kansu babban yaya ya ce, alhamdulillahi, yanzu kam babu zazzaɓin ai. Ya kamata ku je ku kwanta ku huta. Ni ma bara na zauna da shi yau.
Ido Fauzan ya waro waje tare da faɗin, "Haba Abba, da kanka? Ai sai Ummu ta zane mu." Dariya Abba yayi sosai, haka ma babban yaya ya murmusa tare da faɗin, "A'a Abba, mun yafe maka, ka je abinka. Dan gaskiyar Fauzan Ummu za ta iya zane mu." Nan ma murmushi Abba kawai yayi. Sai kuma ya zauna suka ɗan tattauna akan jikin AA ɗin da tun shekaran jiya da suka iso daga Kano sai a hankali. Dan duk dauriyarsa sai da ya sake kaiwa kwance. Gashi ya kuma kafi ba za a je asibiti ba, sai dai doctors ɗin su zo su duba shi a gida. Bayan Abba ya musu sallama ya fito, babban yaya biyo sa da sauri, dakatawa yana kallon sa har ya ƙaraso. Abba ne ya kalle shi ya ce masa, "Lafiya dai Fadil?" Cike da ladabi babban yaya durƙusar da kansa ya ce, "Eh Abba, kawai dai akan batun tarewar Manal ɗin ne dai. Dan Allah Abba a yi haƙuri a bashi matarsa. Allah bana jin daɗin yadda nake ganin Umma a cikin damuwa. Abubuwa sun mata yawa. Ga ciwon Ajwad, ga kuma wannan batun. Abba, har fara ma na ga ta min yau ɗin nan Allah." Babban yaya ya ƙare maganar kamar zai yi kuka. Murmushi Abba ya sai kuma ya ɗan furzar da iska tare da faɗin, "Wato Fadil, ya kamata mu ma mu kanmu adalci, mu yi wa yarinyar nan da iyayenta su ma. Dan tabbas da na san Rafiq zai zagaye wannan aikin sai na hana shi. Saboda ni fa har yanzu ina nan akan bakana sai Ajwad ya sauke kansa ƙasa ya zo da bakinsa. Ya nema na bashi Manal bayan ya nemi afuwarta. Idan ma ta kama ya faɗa mana dalilinsa na wannan dagiyar." Kai sosai babban yaya jinjina sannan ya ce masa, "Na fahimce ka Abba, kuma ni ma ina bayan ka. Sai dai hakan ba zai hana na baka haƙuri ba, kuma sannan na nema wa auta afuwa. Ka san shi da zurfin ciki, mai bi akwai abin da ba mu sani game da lamarin ba. Amma wallahi mu shaida ne Ajwad na son Manal matuƙa. Kuma sai nake ga mata da miji ai sai Allah. Kamar barin su kasance a tare ɗin zai sa su sasanta kansu ko don soyayyar da suke ma junansu su duka." Wacce soyayya kuma Fadil? Da sauri Abba ya murmushi ya kalli babban yaya ya ce masa, "Wacce soyayya kuma Fadil? Yana son ta zai watsar da lamarinta ya zauna jan jiki a sanda ya sake ganin ta? To meye na girman kan aure fa ba abin wasa ba ne. Bar shi dai a bata tare ɗin ba. Zai fi jin zafin wannan bulala fiye da wadda kake hangen. Ina son haka ya zama izina a gare sa ya canza wannan halin nashi. Ko dan yanzu shi mai iyalai ne, nan da wani lokaci haihuwa za a fara masa." Babban yaya ne ya kalli Abba ya ce masa, "Tabbas Abba, aure ba abin wasa ba ne, mu kanmu masu biyayya ne ga kowane irin hukunci daga gare ku. Amma idan muka dubi halin kawai da ya shiga akan tsoron rasa ta, abin nazari ne ma. Ta wani ɓangaren ina tsoron kar dangin mahaifinta ne suka yi masa wani abu tun wancan lokacin. Tunda dama kakarsu ta nuna ba ta son auren da mu da su da su shahidan ko? Abba, ka san za ta iya bin kowace hanya domin cin nasara. Sannan shi kansa asiri ai gaskiya ne fa." Sosai Abba ke kallon babban yaya, zuciyarsa na faman kai kawo akan kalamansa. Sai dai kuma bai ce komai akan lamarin ba illa nufar hanyar fita da ya tare da faɗin, "Zan yi nazari. Amma ina kan bakana ba za ta tare yanzu ba, ku ci gaba da jinyarsa, Allah ya tashi kafaɗinsa." Daga haka ya fice abinsa. Da kallo kawai babban yaya ya bi shi. Shi kanshi lamarin autan nasu na damunsu da rikita shi. Amma dai koma menene ai ta ƙare tunda an ɗaura. Ko me zai biyo baya mai sauƙi ne insha Allahu. Murmushi mai faɗi da yalwa mami ta saki. Don duk tattaunawar Abba da babban yaya a kunnenta ta kasance. Ta yi matuƙar yin farin ciki yadda shirin nata yi tasiri akan Abba cikin sauƙi haka. Don san ba ta zaton zai amshi batun da muhimmanci haka ba. Duba da sanda take tsara masa yin hakan yi kamar magana ba ta tasirantuwa a gare shi. Shi yasa ta ga 'yar gwal ɗin tashi har yanzu babu fara'a, ashe an sake wargatsa mata shiri ne. Wani murmushi ta saki, haƙoranta na bayyana sosai. Sai kuma ta gimtsa fuska sosai ta gyara yanayinta ta ƙarasa shigowa falon sosai tana sallama. A tare Fauzan da babban yaya suka ɗago suna kallon ta tare da amsa sallamar. Cikin yanayin da take nuna musu na kawaici ta amsa gaisuwar da suke mata.
Tare tambayar su yaya mai jikin. Su ma cikin girmamawar da suke bata suka tabbatar mata da sauƙi, yana ma yin bacci ne. Kai kawai ta jinjina musu ba tare da ta sake cewa komai ba, ta nufi bedroom ɗin AA ɗin. Bacci kuwa yake yi har yanzu, fuskarsa ta yi fayau. Gurdin murmushi ta saki a hankali. Dan tabbas, ƙaunar da take masa ta daban ce a cikinsu. Tun daga ɗaukar cikinsa har haihuwarsa, duk da wahalar da ta sha, shi ɗin na musamman ne a gare ta. A karo na farko ta sake sakin murmushin. Sai kuma ta kai zaune kusa da shi gab tare da kai hannunta ta shafa yalwatacciyar suman kansa da ke a hargitse. Addu'ar samun lafiya ta yi masa mai ɗaurewa tsawon mintuna kafin ta tashi ta fita. A hankali AA da tuntsewar mami a kansa ya farka, ya buɗe idanuwansa ya bi ta da kallo. Sai ta mai da ƙofar ta rufe, ya sake mai da su ya lumshe lo. Ya jima kafin ya sake buɗe su. Sai dai sun masa nauyi sosai, alamar baccin bai gama sakinsa ba. So yake ya tashi zaune, sai dai kansa ya masa nauyi sosai. Da haka ya sake mai da idanuwan ya rufe, baccin ya ƙara awon gaba da shi. Cike da mafarkin mami da haka kawai ganinta a kansa a tsaye ya tsaya masa a ransa. Duk da ya san ba wani abu mara kyau ta zo ta yi a gare sa ba, amma dai zuciyarsa ta riƙe abin matuƙa. Mami kam a inda ta bar Fauzan a nan ta same su, sai dai yanzu Nibras ta ƙaru. Ɗan tsira ma Nibras ɗin idanuwanta ta da ta mata wani iri. Sai kuma cikin tausasawa ta ce mata, "Nibras, baki da lafiya ne?" Kallon Nibras ɗin Fauzan da babban yaya su ma duk suka yi saboda cin furucin mami. Cikin damuwa Fauzan ya ce, "Mami, gara dai kam ki tambaye ta. Dan tun jiya ni ma nake fama da ita, amma sai ta ce babu komai, gajiyar biki ce wai." Cikin jinjina kai mami ta ce, "Ita ma gajiyar bikin akwai ta ɗin ai. Dama sai a hankali za ta saki kowa, duk da dai ga wani na tunkaro mu kuma dai. Kin ga ki je ki samu ki gasa jikinki da ruwan zafi sosai, sai ki sha Panadol ki kwanta abinki, kin ji? Allah ya ƙara sauƙi." Jini Bras ya tamkar ta zage ta, amma sai ta daure ta jinjina mata kai tare da faɗin, "To mami." Daga haka ta juya ta fita, zuciyarta na mata zafi da ƙuna matuƙa. Ta zo ne ta ga fuskar AA ko za ta samu sassaucin abin da ke cizon zuciyarta. Amma momi ta yi wani korota. Babu komai, za ta dawo ne. Dan in har yau Fauzan a nan zai kwana, Allah sai dai su kwana tare a sashen AA ɗin. Ko babu komai ta rage raɗaɗin kishin da ke dafa mata zuciyarsa. Sauƙin ma har yanzu ko sau ɗaya bata gama nal a sashin nashi ba. Fitan Nibras ya saka mami yunƙurin tafiya, amma sai babban yaya dakatar da ita cikin ladabi. Tsayawa ta tana kallon su su dukansu, Fauzan ne ya ce, "Mami, dan Allah magana za mu yi." Wani irin sanyi mai silalar da kuzari ne ya shiga bin jijiyoyin jininta yana gauraye jikinta. Yayin da wani farin ciki ke cika zuciyarta tamkar kumfar omo a cikin ƙaton bahon wanki. Wai yau ita ce yaranta ke faɗa mata suna son yin magana da ita iya su kaɗai, babu waccan matar a tsakiyar su. Ya Rab, ita kan me za ta ce?
Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiya ta, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30, hajiya ta, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewa.